Jama'a masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da kwa daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za mu soma da wannan sharhi da darakta na Télé Sahel Usman Alhaji Ibrahim ya yi akan makirki da kuma kulla manakisa da ake soyima wannan ƙasa ta mu ta Nijar, musamman ma daga ƙasashen Turai da ma wasu makota na ƙasashen Afirka. Alhaji Abakar Bizo ya fassara mana wannan sharhin a yaren Hausa.
Lalle hakika haka ne, kamar yadda muka sha faɗa, muka sake maimaitawa, to a yau ɗin nan ma za mu sake nanatawa saboda daƙiƙan cikinmu da kuma na ƙasashen waje su tabbatar da gaskiya al'amarin da ake ci gaba da faɗa musu yau kusan watanni 9. To a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata na shekara ta 2023, ƙasarmu Nijar ta hau sabuwar turba. Ƙasarmu Nijar na fafatakar neman cikakken 'yancin kanta. To sai dai akwai su daga cikin ƙasashe makwabta da ƙasashe na waje da waɗansu munafukai na cikinmu da ke ƙoƙarin hana ƙasarmu Nijar cika wannan guri nata na samun cikakken 'yanci. Daga cikin irin haka ne, kamar yadda kuka ji a kwanan baya, wani babban hafsan sojoji na ƙasar Faransa, ƙasar Turawa, ya fito ƙarara a wata hira da ya a jarida, inda ya ce wajibi ne ga ƙasar Faransa da ma ƙasashen Turai baki ɗaya da su haɗa wata runduna ta soja su kawo ma Afirka farmaki domin su mai da Afirka a ƙarƙashin ƙangi da kuma bauta ta Turawa. Wannan kuwa Hausawa suka ce duk wanda ya jifa a kasuwa to ya san da wanda yake, ko duk wanda ya zagi a kasuwa to ya san da wanda yake. Kenan korar da Nijar ta yi musu ita ce ke ci gaba da ya musu zafi a zuciya. Dalilin haka suke son su sake dawowa da ƙarfin soja su mallake Nijar, su danne Nijar, su mai damu a ƙarƙashin bauta, ƙarƙashin ƙangi, saboda 'yan Nijar su ci gaba da rayuwa a cikin walaƙaici, talauci da kuma tashin hankali. To wannan har abada ba za ta faru ba, saboda al'ummar Nijar tsaye take tsayin daka dare da rana tare da magabatanta na Majalisar Ceton Ƙasa domin tabbatar ma ƙasar mu Nijar cikakken 'yanci a fuskar duniya. Akan haka kuma sai dai a kashe tsohuwa a bakin ƙwaryan dodowanta. Shi yasa daga cikin ƙoƙarin da Majalisar Ceton Ƙasa ke yi a Nijar akwai ƙoƙarin haɓaka tattalin arzikin ƙasar nan tamu ta hanyoyi daban-daban. Amma waɗansu ƙasashe makwabta har yanzu suna nan suna ci gaba da ba da dama ga ƙasashen Turawa domin su ƙara hana ruwa gudu dangance da irin yadda Nijar za ta iya samu ta tashi kanta da kanta ta haɓakar da tattalin arzikinta. Ƙasar Benin kun jiya a kwanakin nan, shugaban ƙasar da bakinsa ne ya hito ya ce ya hana jiragen ruwa na ƙasar China su zo su ɗauki mai wanda Nijar ta saida ma China a je a sayar da shi a ƙasashen duniya. Duk da cewa yarjejeniyar da take tsakanin Nijar da China tana nan tsakanin Nijar da Benin, inda aka gina bututu na mai tun daga ƙasar Difa har bakin iyaka ta gabar tekun ruwa na Benin a Seme, inda a can ne aka yi rumbu-rumbu waɗanda za a iya aje wannan mai a ciki kafin waɗannan jiragen ruwan su zo su ɗauke shi. Wai Benin ta yi haka ne domin ta shaƙe Nijar, ta cilasta ma Nijar buɗe iyakokinta, iyakokin da aka ruhe tun lokacin da aka yi wannan juyi mulki kawo yanzu. To idan ba da wata mummunan manufa ba, ina wancan zance mi gamin shi da wannan zancen ruhe iyakoki? Ba abin da aka gamin shi da zancen ɗanyen man fetur. Amma Benin saboda ta kasance ƙasa ce wadda bata san alkawali ba, ƙasa ce wadda bata san ciwon kanta ba, magabatan ƙasar sun riga sun ɗime, karnan farauta ne na Turawa, abin da Turawa suka shar'anta musu, wanda suka riga suka lazimta musu, suka ce haka za a yi, to shikenan, ba lissahi, ba wani tsimi, ba dubara, haka suke aikatawa ido rufe. To mu a Nijar kar muke ganin ku, kuma mun san duk abin da yake je ya zo. Saboda haka Nijar tsakaninta da China akwai yarjejeniya ta kasuwanci, tsakaninta da Benin akwai wannan yarjejeniya. Yanda Nijar za ta ci albarkacin wannan mai, haka ƙasar Benin take cin albarkacin wannan mai, haka ƙasar China. Saboda haka mai da hannu agogo baya a cikin wannan al'amari zai shafi ƙasar Benin fiye da yadda zai shafi ƙasar Nijar. Wannan ta kwana a cikin kunnuwanku.
Kuma ƙasar Nijar har abada, magabatan ƙasar nan na Majalisar Ceton Ƙasa sun tabbata cewa ba za su sake yarda da duk wani zagon ƙasa ba, ko kuma wata yaudara, ko wata zamba cikin abinci, ko kuma wai a shaƙe ka dole a kai ka ga bango a danne a ce sai kayan abin da zai zalunci 'yan ƙasarka sannan a sake ka. To wannan ba zai sake faruwa ba a ƙasar Nijar har abada, in ji magabatan ƙasar nan. Haka kuma 'yan ƙasa su ma a tsaye suke haikan saboda tabbatar da haka. Nijar ta riga ta yi gaba, Nijar ta sake salo, Nijar ta sake tahiya, Nijar ta canza yanayin al'amuranta ga baki ɗaya. Saboda haka ko kanki ko an so, ci gaban ƙasa na Nijar ya riga ya tabbata. Sannan kuma cikakken 'yanci ga Nijar abu ne wanda ba wanda isa ya maida shi baya. Da fata Allah Maɗaukakin sarki zai sa idan kunne ya ji jiki ya tsira, wanda yake buƙatar ya zo a dama da shi a cikin al'amuran tattalin arzikin ƙasa da kuma arzikin Nijar ya zo, wanda kuma ba ya buƙata ya koma gefe ya ɗan kallo. Amma Nijar mun riga mun yi wa yaro nisa.
A gaida Alhaji Abakar Bizo da wannan sharhi. Daga nashi waje shi ma babban daraktan gidan rediyo da talabijin na RTN, Alhaji Abdullahi Kulubali, a cikin rahotonsa na musamman ya bankaɗo yana ayyuka na alkhairi da gwamnatin shugaban ƙasa kuma shugaban majalisar CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani yake yi tare da mambobin gwamnatinsa. A wannan rahoto na musamman da za mu kalla a yaren Hausa, Alhaji Abdullahi Kulbali ya bayyana irin aiki tukuru da kuma fafutukar da CNSP take yi domin kare martabar wannan ƙasa ta ta Nijar, musamman ma daga turawan mulkin mallaka da ma masu nihin sharri akan wannan ƙasa ta ta Nijar. Ga fassarar rahotonsa a yaren Hausa da Alhaji Abubakar Bizo ya haɗa muna.
Ƙarya hure take ba ta ɗiya, in ji Hausawa. Kuma bayan balayan da hukumomin ƙasar Benin ke yi kan cewa wai ba dakarun Faransa ko ɗaya a ƙasarsu, to sai gashi rahotanni daga ƙasar ta Faransa sun tabbatar da cewa Faransa ta jibge dakarunta a barikin sojoji na garin Kandi. Shaidu da dama kai tsaye a ƙasar ta Benin sun tabbatar da haka. A rahotannin kafofin yada labarai na ƙasar ta Faransa an nuna cewa wai ƙasar Benin na iya ƙoƙarin kare kanta da kanta ne daga ta'addanci da sauran matsaloli na tashe-tashen hankula, shi yasa ta ɗau wannan matakin. Shugaban ƙasar Benin Patrice Talon, a taron manema labarai na haɗin gwiwa tsakaninsa da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron, ya ƙara tabbatar da hakan, inda ya ce Faransa na taimaka muna ne domin wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar Benin. Amma abin tambaya a nan shine, wai yaushe ne ƙasar Benin ta faɗa cikin matsalolin tashin hankali ko ta'addancin da ya kamata ta nemi Faransa ta kama ta agaji? Wannan ɗimuwar ta ƙasar ta Benin ita ce ta sa Emmanuel Macron bai yi wata wata ba ganin halin da Faransa ta fada a ciki bayan an kore ta daga ƙasar Mali da kuma Niger. Yasa Macron ya ce to dole mu yi ƙoƙari mu nemi waɗansu ƙasashe waɗanda za mu dogaro da su don ci gaba da yaɗa ɓanna a Afirka. Daga nan ne suka zaɓi ƙasar Benin a matsayin ƙasar da za ta karɓi dakarun ƙasar Faransa da aka kora daga Mali da kuma Niger. Gwamnatin Faransa ta yi amfani da wannan dama a ƙasar ta Benin, inda suka dinga turo waɗansu manya-manyan motocin soja da kayan yaƙi da kuma wasu sabbin dakaru waɗanda aka kawo wai da sunan su zo su ba da horo ga jami'an tsaron ƙasar Benin. To kwa ribɗa wasu, mu dai a Nijar kar muke ganin ku. Waɗannan wai su ne dakarun na Faransa waɗanda za su ba da horo ga jami'an tsaron ƙasar Benin. Ku duba dai ku gani irin ɗamarar da gare shi da kayayyaki na yaƙi ga sunan, zaka ce wanda ya hito zai yi gaba da gaba da shaiɗan. Amma wai ta hakan ne ake so a kwatanta mana cewa horo ne ya kawo shi, ba da horo ga jami'an tsaron ƙasar ta Benin. To me yasa bai kasance a makarantar horar da aikin soja ba, kuma yake nan cikin gari yana zagaya yana ba 'yan gari tsoro? Su dai waɗannan 'yan jarida waɗanda suka haɗa wannan rahoto sun bayyana cewa sun yi tafiya ne ta kimanin kilo 600 daga kudu zuwa arewacin ƙasar ta Benin, can iyaka da ƙasar Nijar. To a nan ne suka iske waɗannan dakarun na Faransa jibge. Mai rahoton ya ce mun so mu tattaunawa ne da wani ɗan jarida na ƙasar ta Benin wanda bayan ya tarbe mu ya shaida mana cewa sun gudanar da aiki na zagaye domin lalabo ire-iren ra'ayoyin 'yan garin na Kandi dangance da wannan jibgewa da aka yi ma dakarun ƙasar Faransa a cikin garinsu. Ya ce da dama daga cikinsu suna cikin zaman ɗarɗar. Al'ummar garin da dama sun koka akan yawan waɗannan dakarun na Faransa, inda suka ce yanzu haka dai sun mamaye musu gari ta ko'ina gaba da baya.
Dakarun sun samu wani sansani ne a cikin barikin sojojin birnin na Kandi, inda suka jibge kayayyakinsu domin ɓadda shiga, in ji wani mazamni garin na Kandi. Wannan shi kuwa cewa yayi, kowace safiya kana ganin motoci shaƙe da kaya iri-iri suna wucewa suna zuwa wannan sansanin, amma mu ba mu san abin da ke cikin waɗannan motocin ba. Tabbas, kamar yadda kuka ji kuma ta bayyana a yau, kowa ya haƙiƙanta cewa Faransa ta jibge dakarunta a garin Kandi na ƙasar Benin da ke iyaka da ƙasar Nijar. Wannan kuwa ba abin mamaki ba ne idan aka yi duba da irin yadda Patrice Talon, shugaban ƙasar ta Benin, ya yi ta katsar yaggon ganin cewa an kawo ma Nijar farmaki na soja. Waiwaye adon tahiya, in ji Hausawa. A nan Patrice Talon ne kuke gani, shugaban ƙasar Benin, a sakamakon taron ƙungiyar CEDEAO inda aka ɗau matakin cewa za a maido tsohon shugaban ƙasar Nijar da aka hambare a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata na shekara 2023. Ku saurara da kyau ku ji, Patrice Talon ne da kansa yake cewa za su maido tsohon shugaban ƙasar da ƙarfin tsiya da ƙarfin soja. Ya ce kuma shawara ce an riga an yanke, ba dawowa baya. Patrice Talon da bakinsa ne ya faɗi wannan magana, amma a yau sai gashi wai ya manta da duk wannan furuci da ya yi. Amma 'yan magana kan cewa ai idan maye ya mance, to shi mai ɗa ba zai taɓa mancewa ba. Shi yasa a yau duk wani zabure-zabure ko hargagi da Patrice Talon zai yi, to kar muke ganin shi mu a Nijar, saboda neman kawai yake yi ya ba Faransa wata muhimmiyar dama wacce za ta samu hanyar biyan buƙatar ta akan Nijar. Buƙatar ta shine ta dawo da Nijar akan ƙangin talauci da bauta, yadda za su iya su yi ta wadaƙa da arzikin da Allah ya hore ma Nijar. Daga cikin arzikin akwai wannan ɗanyen man fetur wanda yau ya tsone ma ƙasashe na duniya da yawa ido, daga cikin waɗanda ma suke talasar baki akan yadda za su samu hanyar da za su wawashe wannan arziki namu, akwai Patrice Talon, wanda ya ƙulla yarjejeniya ta ƙoƙarin zamba cikin aminci da yaudara saboda wawashe wannan arziki. Yarjejeniyar da bata samu cin nasara ba, dalilin da yasa ya fusata yake ta ƙoƙarin neman ko ta kowace hanya ko ta kowane hali ya samu buƙatarsa ta biya. To sai dai Patrice Talon har yanzu muna ganin cewa bai fahimci cewa bakin rijiya ba wurin wargin makaho ba ne. Nijar ta fi ƙarfinsa, sai dai kuttunsa ya kashe shi, saboda duk illahirin masu hasashen haɓakar tattalin arzikin ƙasashen duniya baki ɗaya sun tabbatar da cewa arzikin Nijar daga yanzu zai ci gaba da tumbatsa ne sai illa masha Allahu. Wannan arziki na man fetur, Patrice Talon yana so bai so, Nijar za ta amfana da shi, 'ya'yan Nijar za su gani a ƙas, kowa ɗan Nijar zai more gwargwadon hali, gwargwadon abin da Allah ya ƙaddara zai samu zai samu. Mai laya kiyaye mai zamani, in ji Hausawa. Yau Nijar zamaninki ne, ki taka rawar zamaninki yadda kike so cikin aminci da cikakken 'yancin kanki da kanki a ƙarƙashin haɗin kan 'yan ƙasarki da goyon bayansu ga baki ɗaya. Muna fatan Allah ya muna jagora akan haka.
A gaida Alhaji Abakar Bizo da fasarar rahoton Alhaji Abdullahi Kulbali, babban daraktan gidan rediyo da talabijin na RTN, akan rahotonsa da ya yi na wato irin makirkin da wannan ƙasa ta Benin ke son yi ma wannan ƙasa ta mutu Nijar. A kan wannan lamarin, ɗazu-ɗazun nan ne Firayim Minista shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine ya jagoranci wani zaman taron manema labarai a ofishinsa. Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine ya kawo ƙarin haske kan wato yadda ake gudanar da tirka-tirka tsakanin ƙasar Benin da kuma ƙasar Nijar, musamman kan man fetur, inda ya bayani dalla-dalla da kuma bayyana alfanun wannan ƙawance na IOS. Abokan aiki mu su halarci wannan zaman taron manema labarai, ga Prime Minister ɗauke da ƙarin bayani.
A taƙaice, saɓani da ya shiga tsakaninmu da ƙasar Benin. Kuna tune lokacin muna cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS, bayan juyin mulki da ya kawo General Tchiani, Allah ya kawo mana shi a ƙasarmu, ya ɗauki mulkin ƙasa. Wannan ƙungiya ta ɗauki matakai, in ce wato takunkuma ba takunkumi ba, da suka addaba mu, wanda baya da tushe. Ba za mu komo ba bisa wannan, tunda Allah ya taimake mu mun ɗauki kayanmu da namu da mu da mutanenmu na IOS mun bara musu wurinsu.
A lokacin nan ita wannan ƙasa ta Benin, musamman ma shugabanta, yana cikin sahun wanda suka fitar da maitarsu a kan neman addaba ma ƙasar Nijar, wato in ce ma musiba. Wanda ya ce bayan rihe iyaka a hana sayo cimaka da muke saya a can ƙasashen waje ya biyo ta bakin ruwansu. Wanda ya ce magani wanda zai shigo a kai cikin likitocinmu. Wanda ya ce ya yarda a yanke wuta cikin likitocinmu inda ake samun rasuwar rayuka. Bayan ya ƙare haka, ya fito waje ƙarara ya ce a zo a kawo mana hari, wato a kawo yaƙi ƙasar Nijar. To wannan mutumin yau dan ya ce bututun mai ba zai bi ta ƙasar shi ba, ka yi mamaki. To shi ne wannan bututun na mai da aka yi daga ƙasar mu ta Nijar can Kulele har zuwa Seme ƙasar Benin. Kamun a yi shi akwai yarjejeniya da aka yi. Bayan an yi shi akwai yarjejeniya. Akwai tsakaninmu da su inda na faɗi da harshen Turanci, kai ko yaƙi za a yi ba iya a tsaida wannan man. Shi ne a taƙaice na faɗi da harshen Turanci. Akwai takarda tsakanin gwamnatinmu da nasu da ya haramta musu ɗaukar matakan da zai sa wannan man ya guda. Akwai takarda tsakaninsu da su da mutanen China, inda gwamnatinsu mutanen China suka yi musu takarda suka ce to mun san duk akwai wannan takardun, yarjejeniya ya fi 10. Muna son ku ƙara ba mu ƙwarin gwiwan da za a ce ko me zai zo ba za ku tsaida ba. Suka ba da amsa, akwai takardar tana nan, kuna so zan ba ku ku duba. Amma duk da haka mutanen nan, shi shugaban nan nasu ya fito ƙarara ya ce ba zai bari ba wannan manyi a ɗora shi bisa ruwa sai mun buɗe iyaka. Kenan mun zo daidai tambaya da ka yi ta biyu ta ƙarshe. Shirya iyaka wannan meye dalilinsa? Lokacin da yanzu abin da na faɗi, iyaka bakwai gare mu a ƙasar Nijar. Kuma cikin ECOWAS wannan ƙasashe huɗu ne muke da su. Dama ba a zancen Mali da Burkina Faso wanda suka kawo mana goyon baya suka ce an kawo hari za su kama. Ko Najeriya da aka ce sun rihe iyakarsu, ai kun sani, kai na Tasawa ne. Ka yi sani ba wani mutane shiga suke suna wuta. To bisa wannan iyakokin namu ƙasashe guda bakwai, ƙasar Benin ce kawai ta ɗauki matakan da wato ko mage ba ta wucewa. To bisa haka da suka ce sun ga dama sun ɗage wannan takunkumi an buɗe iyaka, mu kuma da magabatanmu musamman ma sojojinmu suka hango cewa lokacin buɗe iyaka bai yi ba. Menene dalili? Masu jan kunnuwan nan da muka kora daga nan, ai kuna tuni cewa suka yi a bar su su bi ta Benin. Kwanaki da kwanaki aka yi ana neman a yi yarjejeniya a bar su. Muka ce a'a, sai dai kun yi wannan hanyar kun ɗauke ta, ku ratsa ƙasar Doso, ku bi ta Tawa, ku isa Maraɗi, ku bi ta Damagaram, ku shiga Difa, ku je can iyaka, daga iyaka shine Dabuwa, su shiga Rig-Rig, su wuce har su tahi su shiga can Chadi da kayansu. To me suka yi? Sai suka kewayo suka dawo Benin. Shi ne ka ga na buɗe a takarda wurare guda biyar wanda takamaimai ne, ba zance ba ne haka na kacici-kacici. A'a, suna nan mun san da zamansu. Ka san da sai a mana maɗin ɗimi ko? To yanzu Allah ya taimake mu da sabbin abokanmu mun kai inda za mu riƙa hango abin da ake ko ba gidanmu ba ne. To dalilin da ya sa muka ce to a yanzu ba mu yarda ba mu buɗe iyaka, saboda waɗannan mutanen suna nan suna neman su kawo mana hari da 'yan ta'adda. Kun ji shugaban ƙasar shi Benin yana cewa wai an ce sojinan Benin ne da kama wasu na ƙasashen waje ne za su kawo hari. Yanzu sojin Benin tsakaninka da Allah ya kawo hari a Nijar?
Ai na ma tambaya. Ka yarda da haka kai? Yawwa. To kenan mi ne dalilin da ya sa za mu riƙe ta a rihe wannan iyaka? Sai in mun tabbatar da cewa masu jan kunnuwan nan sun yi nesa da ƙasarmu. Mutanen Nijar da 'yan kasuwarmu da 'yan kasuwarsu kuka suke. Mu ma abin bai yana mutu. Kenan wannan abun yana hannun shugabansu. Shi ne gobe da safe in ya ce waɗannan mutanen su bari su tafiya su, wannan mu kan ya ko kan ya juyo ma mun buɗe. To kaji a taƙaice. Na magana ta ƙarshe shine na abinci, cimaka da suka ce ba su yarda ba. To dama mu iyaka mare ta cikin ruwa ne, su ne suke shigowa su kawo su sai da abinsu. Kuma kai a mai kake inda ake sai da garin rogo da dawa da wani wane ne, su wane ne, ba 'yan ƙasarsu ba ne. Su ne suke shigowa su zo su sai da abinsu a nan. Inda a ce ma mu ne muke saya, mu zo in sun kawo mana mu a ce ɗan Nijar ne yake saida yana amfani da shi, a'a. In sun shigo, ni a ƙofar gidana can inda na zauna a cikin gari, duk masu garin rogo nan babu ɗaya mutumin Nijar, duk mutanen can ne. To ka ji dalili da ya sa. Kuma rihewa iyakarsu ta ruwan wannan da suke ce ba za su bari ba, ba zai hana ba mutanen Nijar ya samu abinci. Jiya a nan mun yi taro wanda za mu ɗauki matakai. Shugaban ƙasa ya ce duk mangaza da ka sani na OPVN, in sha Allahu za mu cika shi da cimaka. 'Yan ƙasanmu ba za su ji yunwa ba in sha Allah.
Shi kuma mai kun yi haƙuri.
Merci, non, Gazali, on va passer à une autre question.
Parce qu'il n'a pas donné la précision sur la position du Niger par rapport à
Gado,
On va pas faire une autre conférence de presse. Hein.
Gado, s'il vous plaît. Gado, s'il vous plaît.
Ku bar shi kai ya huta ya ce ba a ba shi amsa ba, menene?
Jinsu na ce bisa kan batun mai yanzu menene position din Niger? Sun riye sun hana a yi. Menene matsayar Niger a yanzu?
To yanzu tsayan ba ma wata tambaya. Yanzu wata 10 da ko taro bai shigo ƙasar wannan ba. Mun mutu. Eh? Da mai ne muka yi wannan? In ba wannan kwanan nan ba da muka amshi bashin da za mu biya bashin da muka tardo. Ai kana da labari duk masu hannu da shuni wannan tahiya da muka yi can Amurka da ƙasa mai sarki Makka. Duk mun dawo da hulɗarmu da su. Wannan bashi ne da muka ɗauko muka biya wanda muka tardo rabi. To ban da shi taro ai bai shigo ƙasa ba. Amma duk da haka ana ƙoƙari mutanen masu aikin ƙasa, Minister de Finance, ana tattara kuɗin da za a biya albashi, a sayi kayan da za su magungunanmu da likitocinmu da kuma abin da yake tsaron lafiyarmu. Har yanzu Allah ya taimake mu muna tafiya. Kenan yau ko sun rihe man ai ba mutuwa ba za mu yi. Kuma ma ba su iya su rihe duka wannan harbati ne. Shi wannan ba yau ba ya saba, dama ya yi a baya. Kuma yanzu ya buɗe kundin tsarkakiya. Akai ka san me ake nihi. Yauwa, na gode.
To madala masu kalmar sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauka kina a cikin shirinmu na yau, sai kuma gobe da yarda mai duka zan sake dawowa tare da ku ɗauke da su labarai fula. Amma a hali yanzu a madadin ilahirin abokan aiki waɗanda suka dafa muka gabatar ku shirin, musamman ma Alhaji Abakar Bizo da ya tsara su, Hajara ita ke ta haɗa hotunan, ni kuma na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu Ji wala da bagi nake fata Allah mai kwa mai komi ya sake salam da alherinsa. Daga nan Télé Sahel, assalamu alaikum.